Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci. Mujallar da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa. Cikin gaskiya za mu isar da dukkan bukatun talakawa.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa cikin shirin zamantakewar ma'aurata. Shirin da muke ɗauko batu wanda ya shafi ma'aurata kai tsaye, inda muke warware zare da abawa tare da ba da shawarwari ga ma'aurata ta yadda za a ɗinke barakar da take damun su, ko kuma hanyoyin da ake bi ake ɗinke barakar ta yadda za a samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali, ya zamto cewar ana zamantakewar aure domin farin ciki, domin nutsuwa, domin kwanciyar hankali, domin a bautawa Allah Subhanahu wata'ala cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim, kuma ni nake gabatar muku da wannan shiri a kowace ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safiya. Kamar yadda muka saba, a kowane mako mukan tattauna da Dr. Zahra Muhammad Umar, wadda wato tsohuwar mataimakiyar kwamandar Hizba a nan jihar Kano. Kuma a wannan makon ma dai za mu faɗi dalilai da ya sa bata halarci wannan shiri ba. Amma kafin mu je nan kuma ku ji maudu'in da za mu tattauna a yau, ku biyo mu mu karɓi wannan saƙo na talla. Idan muka dawo sai shirin ya ɗora.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma zamantakewar ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kamar yadda kuka sani, shirin zamantakewar ma'aurata shiri ne da yake kai goro ya kai mari domin magance ko kuma samar da hanyoyin warware matsalolin zamantakewar ma'aurata a ɓangaren mazan ne ko ɓangaren mata. A kowane mako Mukan yi ƙoƙarin samar da daidaito na kowane ɓangare. Idan muka tattauna a ɓangaren matsalolin maza, mu ƙara waiwayowa a ɓangarorin wato ɓangaren mata. Kuma za mu yi amfani da wannan dama wajen miƙa godiya ga Allah Subhanahu wata'ala tare da yin addu'a ga ita a Dr. Zahra Muhammad Umar, wadda mai girma gwamnan jihar Kano ya naɗa ta, ko in ce ya bata mukami na kwamishiniya a nan jihar Kano. Da fatan Allah Ubangiji ya bata ikon sauke nauyin da aka ɗora mata, sannan Allah Ubangiji ya sa kujerar da aka bata ta amfani al'umma da 'yan jihar Kano da ma al'ummar duniya baki ɗaya. Kamar yadda kuka sani, a Doctor na ƙoƙari wajen ba da gudunmawa a wannan shiri, kuma muna amfani da wannan dama wajen taya ta murna tare da addu'a Allah Ubangiji ya bata ikon sauke nauyin da aka ɗora mata. To, kamar yadda kuka sani dai, a kowane mako mukan ɗauko batu wanda ya shafi wala Allah ko mu karanto matsaloli da aka turo mana labarin zamantakewar ma'aurata, ko kuma mu ɗauko batu akan wato gundarin abun da yake faruwa musamman a wannan lokaci. To, kamar yadda kuka sani, dukkanin wanda suke a zamantakewar ma'aurata, kullum dai za a iya cewa abin dai a waje ɗaya yake, amma sai dai fuskokin yana da, ko in ce fuskokin suna da yawa. Kamar yadda yake a kowane lokaci, mafi yawanci akwai ƙorafe-ƙorafe da muka samu a wannan makon na cewar wato za ka ji mutum ya zo da cewar wato ya auri mace, sai bayan baya santa, ko kuma sai bayan sun yi aure irin sun fara samun saɓani, sai ya zamto yana nuna mata cewar, ko kuma yana nuna ai dama can ba ta da tarbiyya, ko kuma gidansu ba masu tarbiyya ba ne, ko kuma bayan an yi aure shi ita ta zamto tana ce masa dama ai can ba mai mutunci ba ne, dama yana da wani hali kaza da sauransu. To, a kowane ɓangare dai, ɓangaren matan ne ko ɓangaren mazan, duka haka tana faruwa. Za mu ɗauko hanyar da za mu warware wannan matsala idan Allah ya yarda. Kamar yadda kuka sani, da yawa waɗansu na magana cewar ya auri mace saboda lokacin suna soyayya, soyayya ta rufe masa ido, bai fahimci cewar tana da wani hali da ba shi da kyau ba, ko kuma bata nuna masa ba, ƙila lokacin yana da kuɗi ne, bayan ya kasance ba shi da kuɗi ta nuna masa haka, ko kuma ya aure ta saboda kuɗinta, ko kuma bayan ta kasance ba ta da wannan kuɗi, ko kuɗin nan sun ƙare ko sun yi ƙasa, ya fara tuzguna mata da sauransu. To, akwai ɗabi'ar da ake yi wanda ma'aurata wasu sukan yi kuma wadda bata dace ba. Ba wata ɗabi'a ba ce illa kamar yadda ka auri mace, ya zamto bayan kun zauna da ita shekara 1 ne, shekara 2, shekara 3, shekara 10, wasu ma an tara zuri'a 5, 10, 5, 7, 3, 2, abin da ya sawwaƙa, sannan ka ga mutum ya zo dandali na matasa yana faɗin aibin matarsa, ko kuma ta tattara ƙawayenta, ko ta samu wata ƙawarta, ko ta je can tana faɗar cewar ai yana da hali kaza, ai kaza, ai yana da hali mara kyau, yana wane ne, yana kaza, abu dai wanda ba shi da daɗin ji. A matsayin ki, ko in ce a matsayinka na wanda ka yarda cewar kai namiji ne kuma ka auri mace a matsayin kana santa, ka aure ta ta yadda za ka ci gaba da kula da rayuwarta. Idan ta yi ba daidai ba, haƙƙinka ne ka same ta ka nusashe da ita. Idan ya yi ba daidai ba, mijinki ne, a matsayinki na mace akwai hanyoyi da dama ta yadda za ki kwantar da hankalin mijinki, ki juya shi yadda kike so, ta yadda duk in ma yana da wani hali mara kyau zai iya gyarawa. Idan kuma kina son ya ruɓanya akan halayensa kyawawa, sai ya zamto kin ƙara ɗora shi akan hanya. Hanyoyin nan dai da kuke bi wajen kisa da kisisina ta yadda za ku sace zuciyar namiji, ko kuma a kai ta yadda kake zuwa kake mata daɗin baki a lokacin tana budurwa ko lokacin tana gaban iyayenta kafin ka auro ta, a irin waɗannan hanyoyi ya kamata a ce kana amfani da su wajen nusashe da ita abubuwan da take yi marasa kyau. Idan ya kasance bata ji maganarka ba, zai wahala ma a ce in dai har tana son ka, kana son ta, idan ka faɗa mata magana za ta ji. A duk lokacin da har ta kai ga an riga an yi aure, ba mamaki an tara zuri'a, ba abu ne mai kyau ba a ce ka ɗauki wato halayenta ka je kana barbazawa a wajen abokananka.
A duk lokacin, bari in baka wata shawara, a lokacin da ka je kana barbaɗa halayenta, za ka ga ana baza kunne, abokananka suna buɗe kunne suna jin abin da kake faɗa akan matarka. Daga lokacin da za ka zo, lokacin da za ta zo, kamar yadda ka sani, idan ta ɓata maka, wataran dole za ta kyautata maka. To lokacin da za ta zo ta kyautata maka, kana wannan farin cikin, a lokacin ne kuma za ka je ka ji abokanan naka suna kus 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 akan cewar matarka ga halayenta. Na tabbatar ba za ka so haka ba, ba za ka ji daɗi ba. To iya wannan ma kaɗai izina ce. Sannan duk mutumin da ya kasance za ka zauna da shi, ba wanda yake da kusanci ko kake da kusancinsa kamar matarka. Ita ce wadda za ku kwana waje ɗaya, ita ce wadda za ku ci abinci tare, ita ce wadda za ka wato dole dole alaƙarka da ita ta fi kowace, saboda dukkanin abokananka kowane ne. Baka isa ka ce wai kana da gida wai ka kulle ɗakin ka ta tafi nata ka kwanta a naka ba, ba zai yiwu ba. Baka isa ka ce wai kana da gida ga matarka ka ajiye ga komai, ka ce wai za ka je ka siyo abinci a waje ka dinga ci da sauransu, ba zai yiwu ba. Baka isa duk so. Don haka ka kaddara cewar ka zama ita, ta zama kai. Idan kai haka shine me ba za ka taɓa ɗaukar wata wato wata kalma ko kuma ka dinga ɗaukar wa'insu halayenta kana faɗa a abokananka ba. Daga lokacin da za ka zo, su abokanan naka da suka baza kunnuwa suna jin ka, su ba su ɗauko halayen matarsa sun faɗa maka ba, kai ka ɗauka ka je ka faɗa a can ba kenan ko inda waɗansu mazan ke zuwa su haɗu. Don ni ban san wannan ɗabi'ar ba ma, in na shiga gida ni sai gobe. A irin wannan mutum ya zo ya gama faɗar halayenta, wani ma ka ga ya faɗi waɗansu sirrika wanda tsakaninsa da matarsa kaɗai ya kamata a ce tana wato wannan kalamai ko kuma wannan ma'amala ko wannan al'ada ko kuma wannan halaye tsakaninsa daga shi sai matarka. Duk wanda ya ka yadda da shi, kowace irin yadda ce, bai kamata a ce ka ɗauki irin waɗannan furuci ka je kana faɗa wa wasu ba. Da yawa hakan tana faruwa, za ka ga mutum ya zo ya kawo abokanansa yana nuna da sauransu, ko ya kawo abokanai gida. Duk hali ne na baka kishin matarka. Don gaskiya duk wanda yake kishin matarsa, in dai har kana son ta kana kishin ta, idan tana yin wani ɗabi'a ko wani hali mara kyau, za ka same ta, wance sister, a kanwata, baby, diya, waye, kalbi, duk irin dai sunayen nan da ake dan faɗa, irin kanwata waye da sauransu, a cikin annishuwa a lokacin da kake sa ta farin ciki. Duk mutumin da kake sa shi farin ciki ba zai so ya ga ya ɓata maka rai ba, saboda idan ya ɓata maka rai shi ma zai yi wato zai ƙauracewa kansa farin ciki, ko kuma farin cikin da yake samu daga wajenka zai yi ƙaura a gare shi. Haka zalika ɓangaren ki ke ma, sai ki tattara ƙawayenki, ai ba shi da hali, ai kun gan shi nan kaza, kun gan shi nan baya bani abinci, kun gan shi nan surutun mutane ne da shi, kun gan shi nan bai da hali mai kyau, halinsa kaza. Kina ɗaukar sirrin mijinki kina faɗa masa, kina faɗa wa ƙawayenki. Ki sani idan kika faɗa wa ɗaya, sai ta je ta faɗa wa mutum 10, goman nan sai sun ba da labarin ki sau 10, ba manta za su yi ba. Don haka ki riƙe sirrin mijinki. Idan ya dawo, yadda kike masa yar shagwaɓan nan, in bai taho miki da ɗan shawarma ba ne ko kuwa a'a bai ɗan taho miki da yar kazan nan ba, kina masa shagwaɓa, kin gama kalamance shi da irin tarairayan nan da kissa da irin shagwaɓan nan, ya tattare kuɗaɗen aljihunsa kankat, ya bar na mashin kaɗai, ya je ya siyo miki kaza ya kawo miki ko wani abu mai daɗi. Irin waɗannan hanyoyin ya kamata a ce kin bi wajen nuna masa cewar halayen da kake yi iri kaza bai kamata ba. Yaya mutane waɗanda suke da dabara idan suka ga kaya abu, yanzu kamar misali, ƙaddara ke yanzu ina magana da ke misali, a sai ki zo, haba ai bai kamata ba, hali kaza ai ba irin naki ba ne ba, ya zaki irin hali kaza, ai kin mai da kanki baya, kin wuce wannan matakin. Irin wannan zai sa mace, ke kanki na san yanzu da kika ji kin ji cewar ka irin.
Na ɗan sa miki wani girma, na ɗan ƙara miki wani matsayi, na ɗauki irin girmamawa na baki, sannan kuma na aika saƙon cewar ki ajiye waccan ɗabi'a, ba ta da kyau. To haka kai ma, haka ke ma, misali idan yana yin wani abu, a haba haba, a matsayinka na wani, ni ce fa matarka sarauniya, a matsayinka na sarki a ce kana irin kaza, haba, halaye ne waɗanda sai ka ce waɗansu in ma wani abun ne maka ai ka faɗa min mana. Idan ma ki samu irin waɗannan hanyoyin kina faɗa masa, caraf sai ya ɗauke wannan ɗabi'ar, sai ki ga ya ɗauke ya batta. Sai ki ga tun yana yi misali a ɓoye, ko kuma tun yana yi a gabanki, kina yi masa nasihar nan, kina masa irin wannan wato nasiha ta cikin wato raha, ta cikin girmamawa, sai ya zamto ko da zai yi a lokacin, sai ya zamto ya zo baya yi a gaban idonki, saboda zai ringa jin kunyaki, kina nuna masa cewar ai ya wuce wannan matsayin da zai yi wannan halaye. Haka ki kai ma idan ka zo, haba, a matsayinki dan Allah yanzu kina sarauniya, matar sarki ne fa, sarki ne, ko kuma matar excellency, a ce kin zo gidan, jan Allah ji baki yi wanke wanke ba, ba a yi shara ba da sauran an. Insha Allah washe gari idan ka dawo, kana shigowa kafin ka ƙaraso tana jin alamun motsinka, ko da ba komai dai zaka ga ta tashi a gurguje ta yi wannan, saboda kar ka gani, kada girman ta ya zube a idonka. Ka nuna mata ita babba ce, ka nuna mata tana da kima, ka nuna mata tana da daraja. Don haka irin wannan halaye ya kamata a ce kuna bi, ko in ce muna bi, wajen nusashe da abokanan zamanmu cewar suna yin hali kaza mara kyau. Amma ɗabi'ar cewar ki ɗauki zance na mijinki, musamman irin ɓangaren kwanciya, ki je ki ringa ba wa ƙawarki labari, ko kuma ka je ka ringa ba wa matarka labari, abu ne da ya kamata a ce a junanku ku biyu kaɗai za ku iya wato warware wannan matsala, ba sai kun kai ga zuwa faɗa wa wasu ba. Da fatan za ku ji ku amfana da abin da aka faɗa muku. Idan ka kaddara yanzu kai ne kake yin wani hali, sai ka ji ana ba da labarin ka, ya za ka je? Ki kaddara kina yin wani hali, sai kika je yana faɗa abokananki a abokanansa, ya za ki ji a ranki? To haka zalika abin da za ka ji a ran nan naka, haka zalika za ka ke ma zai ji idan ya kasance kin yi bayar. Kuma abin da zai kasance in kika je kika ba da labari wajen ƙawayenki, tare fa za ku zo ku kwanta, ku zauna, ku yi hira, ya siyo miki abu ki ci, ku ci abinci tare, ko ki bashi abinci ya baki abinci. Haba baiwar Allah. Ko kuma kai ka je wajen abokananka, ka gama ba su labari, ka baro su a waje, kuma nan ka zo ka taho da ita, can ka je ka gama, ki kaddara cewar in kika tona masa asiri, kanki kawai kika tona wa asiri ba. Kai ma ka kaddara idan ka tona wa matarka asiri, kanka ka tona wa asiri, ba wani ba. Kar ka cewa yayi ita ce ai gidansu ba tarbiyya, ya zama ai yadda ka ɗauko ta kuka zama ɗaya, kai ma baka da tarbiyyar kenan ba. Idan ka ƙoƙarin gyara mata zama, ka yi ƙoƙarin nuna mata hali da take mara kyau, shikenan kaga ya zamto kowa yana da tarbiyya kenan. Amma in ka auro ta ka je kana cewa ba ta da tarbiyya, to kai ma baka da tarbiyya, tunda ka je ka auro mara tarbiyya. Tunda da kana da tarbiyya, da ka gane cewa ba ta da tarbiyya, ba za ka auro ta ba. Idan kin ce wai ba shi da tarbiyya, to ke ma ba ki da tarbiyyar kenan. Saboda me? Saboda da kina da tarbiyyar ai ba za ki kula mara tarbiyya ba a matsayin ki. To don haka a kowane lokaci abin da ake buƙata shine mu ringa sanin abin da za mu aikata kafin mu aikata shi. Wannan ita ce magana. A duba ga lokaci, kafin mu rufe dai muna ƙara amfani da wannan dama wajen taya a Dr. Zahra Muhammad Umar, wadda ta samu matsayin kwamishina a jihar Kano, wanda mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya aika sunanta ga majalisar dokokin jihar Kano domin tantancewa. Muna yi mata fatan alkhairi da fatan Allah Ubangiji ya taya riƙo. A madadin ta da dukkanin abokanan aiki, suna na Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu haɗa wani sabon shirin na zamantakewar ma'aurata. Bisalam.
Da ke fita farkon wata kuma da harshen Hausa.